Yara na samu suna shiga, matasa na samu suna shiga irin opportunities ɗin nan, haka kuma zai ƙara encouraging wasu su shigo. Kaga abin da ke ba mutane tsoro a siyasa abu biyu ne dama: rashin kuɗi da kuma wa ake cewa godfather, me aka ce musu?
Ubangida.
Ubangida. So haka wa'inga abubuwa biyu shi ke hana matasa da yawa shiga siyasa. Amma wallahi akwai mutanen da suna tsoron Allah kuma suna da ilimi.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa. Shirin da kan zo muku daga sashen shirye-shirye na tashar Amhar TV da ke yaɗa shirarwanta a shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Ahmad Kabiru Aminu Tafida, jika ga marigayi ɗan majalisa Honorable Tafida Aminu, wanda ya yi kira ga ilahirin matasa da su ƙara sanin ciwon kansu ta yadda za su yi dogaro wa kansu, ya kuma ba da shawarwari akan sha'anin yadda matasan za su shiga siyasa.
Sunana Ahmad Kabir Tafida, ɗan Sokoto ne, ɗan Kware Local Government da daga gidan Tafida Aminu.
Masha Allah.
Babban ɗan kasuwa ne ya zo ya shiga siyasa.
Na'am.
Lokacin a First Republic, member ne na House of Representatives a First Republic da aka yi lokacin 1959 ya zama.
Masha Allah.
Allah ya mai rasuwa in 1979. To shine aka haife shi a gidan, kasan gidan Karma a Kware.
Haka, Gidan Karma wanda yanzu ake kira Sabon Garin Gidan Karma.
Yauwa, to ai da nan muke ai.
Wanda Aminu Muhammad Ɗan Iya yanzu yake jagoranta.
Masha Allah, masha Allah. To da nan muke har muka shigo Sokoto. To ni dai a Bauchi aka haife ni, amma ni ɗan Sokoto ne.
Na'am.
A nan na fara, na yi nursery school ina, na yi primary school ina.
Na'am.
Sai secondary school ne na tafi Zaria, Zaria Academy. Daga can sai na tafi Malaysia, daga can na tafi Ingila.
Na'am.
Can dai na gama karatuna, na dawo Najeriya. Na fara aikin, na yi aiki a AMG Petro Energy, wani oil and gas company ne.
Haka.
Da nan na shiga aikin banki, da nan na shiga a aikin haraji. Yanzu dai na dawo ina neman kuɗi dai duk yanda dai Allah ya nufi a yi.
Masha Allah, haka. Haka. To da yake ai abin gado ne za a ce aiki da kuma kasuwanci ga siyasa.
To,
To taƙaitaccen tarihin rayuwarka kai kanka, abin da ya shafi ɓangaren ilimi.
Haka. Ilimi, to gaskiya ka gani banda dai karatun da na tafi na yi a makaranta ne. Ni mutum ne da ke son karatu sosai. Ina son zama, za ka same ni a rana zan iya ma awa 3, awa 4 ni ɗaya ina zaune, ina karance-karance, ina rubuce-rubuce. Don na rubuta littattafai biyu ma.
Na'am.
Na rubuta littattafai biyu. Yanzu ina kan na uku da na huɗu a lokaci guda zan ce. So na yi primary school na kamar na gaya ma ɗazu a nan Sokoto, secondary school.
Na'am. Wace makaranta kenan a nan Sokoto?
A nan Sokoto, Federal Staff sunan shi. Lokacin ni ne ma first head boy da aka taɓa yi da Bahaushe.
Masha Allah.
Lokacin 1998 ko? It was 98. 97, 98. Ni ne first head boy Bahaushe da aka taɓa yi.
1997 zuwa da takwas kenan.
Eh, haka.
Na'am.
So lokacin sai na tafi secondary school lokacin can Zaria, Zaria Academy sunan makarantar.
Masha Allah. Baya ga secondary school, ko ka ƙara ba matakin gaba ga secondary?
Eh, na tahi Malaysia, can ne A levels ina. Shine ake cewa foundation year ba. Sai da nan na tahi Ingila, na yi degree ina a business management da marketing communication. Sannan kuma na dawo Najeriya lokacin na yi service, na yi internship ina, na yi aikin banki na shekara 2. Sannan sai na koma Newcastle, sai na yi masters a marketing, sai na dawo Najeriya, sai na fara aiki lokacin.
A halin yanzu da ka dawo ka ce kana neman kuɗi, yanzu a wane mataki ake?
Yanzu to alhamdulillah dai za a ce ko ina, ka san yanzu yanda abubuwa suke, na koma harkan su solar. Ina aikin sare-sare za a ce dai ko ina saya da sayarwa, shine sare-sare so.
Haka, saya da sayarwa.
Eh, hakan nan. To gaskiya dai abin da ya sa ma na koma haka shine ina son, na dawo Sokoto ne yanzu. Ina son in san mutane su ma su san ni.
Na'am.
Duk na daɗe na yi shekara da shekaru bana nan. So yanzu na dawo ne, kaga to da irin wa'inga sana'a nan ne zaka san mutane, ka san halin su, ka san tushen su, sannan kuma yadda kake gabatar da su dai.
Haka. Shin a halin yanzu ya kake kallon matasa?
To kaga gaskiya in za a faɗi gaskiya, matasa muna da matsala, sannan kuma matasa muna fuskantar matsala. In ka gane me nake faɗi kenan.
Na'am, haka.
Don kaga matsalar da muke da mu kanmu shine matasa da yawa ba su sa kansu inda ya kamata su sa kansu. Yanzu ka samu yaro maybe ɗan babban gida haka ko wani abu, ka ce mai ka zo ka yi aiki kaza, za mu baka 100,000 kowane wata, rena shi zai yi. To kaga in baka san zafin nema ba, ba za ka san samu ba. Sannan kuma in baka san samu ba, shine za ka yi koma me ka yi don ka samu kuɗi. Kuma abin da yake damu kenan. Amma kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, ya matasa da yawa ba su da hanya samun kuɗi da kuma abubuwan da za su iya yi ya taimaka musu su ci gaba da rayuwarsu. Kaga yanzu yara da yawa za a gama university, za a gama NYSC, amma ba a iya samun aiki don ba connection, ba san manyan mutane ba. To yanzu wannan irin wannan yaro, me zaka ce mai?
Ya kake kallon waɗannan matsalolin a halin yanzu?
To gaskiya irin wannan matsalolin sai su manyan sun zauna da matasa sun ji yadda za su gyara abubuwa. Duk kaga matsalar da aka samu, manyan su ba su ma san me matasan ke ji ba. Don wallahi manyan mutane da yawa, ni dai na sani, kai ka sani, waɗanda ke tattare da su ba gaskiya suke gaya musu ba. So in ba kai ka ce kai na dage sai na san me ka faruwa nan ba, ka tai da kanka, wallahi ba ka sani. So gaskiya ni ina tunanin dai kawai kowa dai ya yi abin da ya kamata ya yi tsakanin da Allah, sai ka roƙi Allah kuma.
Za ka ga matasa suna da baiwa da kuma fasaha. Za ka ga wani ya iya ƙere-ƙere, wani kuma harkar da ta shafi sadarwa, wani yana da wannan ɓangare, amma za ka ga ya kasa samun goyon baya ga mutane. Wani za ka ga ya faro ya kasa, wani kuma cikin iyawar Allah ya daure ya samu. Wace shawara kake da ita ga matasa domin ƙara dagewa ganin sun tsaya da ƙafafuwansu duk wuya duk rintsi?
Gaskiya ni kamar abin da ke gaya matasa kullum shine in dai ka yarda da kanka, ka san ka iya wani abu, wallahi ka ci gaba. Ka ci gaba, ba shekara 5 ba, 10, 15, 20, wallahi one day one day sai ka samu tasirin wannan abu. Amma in ka ce yanzu ka iya ɗinki, kana so ka fara ɗinki yau, ƙarshen shekara kana so ka sayi marsandi, bai yiwuwa. Ko ba haka ba? Sai ka sa aikin nan, sai ka koya, sannan sai ka yi building abubuwa. Amma in baka yarda da kanka ba, ba inda za ka yi a rayuwar nan. So dole ka yarda da kanka, sannan kuma kar ka zama mutum da kawai kana so kullum a baka, kai ma ka nema ka ba da.
Akwai 'yan ƙananan gidan da suke fama da matsalolin da suna son su ga sun tsaya da ƙafafuwansu, amma jagororin da ka jagoranta wannan ɓangare nasu suna fatali da wannan abubuwan, wanda za ka ga matsalar ma ba 'yan siyasa kawai suke da ita ba.
Haka ne.
Ya kake kallon waɗannan matsalolin idan har za a kau da su a halin yanzu?
Irin rayuwar da muke kaga kamar yanzu arewa. Yanzu arewa in ka tashi ka ce ma iyayenka kai ƙwallo ka son bugawa, ba ka son karatu, an samu matsala. Ka sani. Amma yanzu da za a mara ma baya ka je ka yi ƙwallon nan, za ka zo ka cire su cikin rayuwar da suke ci, ka ba su abun nan. Ko ƙwallon nan ba haramun ba ne. Amma kaga yanzu lokacin da mu muka hito muka ce muna son mu yi ƙwallo, iyayenmu wasu suka ce za su tsine mana, wasu za su daina biya mana kuɗin kaza kaza. Amma yanzu iyaye suke biyan kuɗi yaran su je su buga ƙwallo. Abubuwa sun canza.
Haka.
So in ka dai kamar yadda na gaya muku ɗazu, in ka yarda da kanka kana abubuwa, wallahi Allah zai ma. In dai ba kana sa'a ma Allah ba ne kana yi.
Matasa na fama da ƙalubale. Ko kana da wani ƙuduri na kai ma ganin cewar ka ƙara inganta rayuwar matasa a halin yanzu?
To ka san an ce mutum ba sai ka faɗi abubuwan da kake yi ba, ko ba haka ba? Amma ni dai kamar yadda na faɗi, duk matashin da na ga yana wani abu da mu muna benefiting a ciki, ina mara mai baya, ina supporting nashi. In ma zan zama part of it ne, zan zama part of it. In kuma abu ne da yana neman wani taimako ta wani hanya, ni ina mai hakan nan. Sannan kuma kaga akwai support organizations na abubuwa da yawa a nan Sokoto ma kaɗai da muke ciki. Akwai youth empowerment, akwai women empowerment, akwai na orphans, akwai yaran da ba su ma iya, ba su samun kuɗin school fees da sauransu. Duk irin wannan abubuwan muna ba su support da muke iya kaɗan kaɗan har abubuwa dai.
Ana ƙoƙarin taimakon matasan, wani ma yana da kuɗi amma kuma tarbiyyar ta ƙaranta. Ko ya kake kallon yadda ya kamata a tarbiyyantar da matasa, musamman waɗanda kusan za a ce wani ma ya fi mahaifin shi kuɗi a halin yanzu?
Haka ne, haka ne. Ka san ranar ina magana da 'yan uwana muke cewa mu da muka tashi akwai wasu abubuwa da muke gani da ba mu gani yanzu. Yanzu za ga yaro na zaune, tsohuwa na tsaye a kan bus haka, zai ƙi tashi ya bata wuri. Tsohuwa tana riƙe da jakunkuna da yawa haka, ana wuce ta ba wanda zai taimake ta. Duk an daina wannan abu. Duk yanzu kowane yaro ka buge shi, baban shi zai to ya buge ka shi ma. Amma mu da in ka tai maƙwabta ka yi shirme, za a bubbuge ka, baban ka ya ce a ƙara ma. To kaga irin wannan abun duk suke cutar mu. Sannan kaga wayan nan da muke da, yaran mu na koyan wasu abubuwa da mu ba mu sani ba. Akwai abubuwa da yawa da ya saɓa ma addinin mu, ya saɓa ma al'adun mu, amma kuma suna koya.
So irin wannan abun ba abin da za mu iya yi sai dai a lallaɓa, a yi addu'a, sannan kuma wanda za a iya karewa a kare, wanda za a iya faɗa a kai a yi faɗa da kai, sauran kuma a yi addu'a dai.
A halin yanzu, shin matasan sun isa a ba su mulkin ko kuma akwai wasu sharuɗɗa da ya kamata su cika?
Gaskiya a yanzu akwai matasa da yawa da suka nuna mana matasa sun kai a ba su. Gaskiya a yanzu yanda muke, bai kamata a ce wai shekarun mutum ba ko dun bai kai wani level ba da mutane ke kallo bai kamata a bashi aiki yayi ba. In dai zai iya aikin nan yayi. Kuma yanzu kaga in za mu yi magana, akwai Honorable Umar Yabo.
Haka.
Ji yanda abubuwan da ya ji Gurau, ji abubuwan da ya ji su Bello Rufai, ji abubuwan da suka yi suna kan yi. Matasa na jin daɗi, suna aikin su, kuma suna da ƙarfin fita su yi abubuwan da su tsahin ba su iya yi. So wannan haka shine ci gaba. In yara na samu suna shiga, matasa na samu suna shiga irin opportunities ɗin nan, haka kuma zai ƙara encouraging wasu su shigo.
Haka.
Kaga abin da ke ba mutane tsoro a siyasa abu biyu ne dama. Rashin kuɗi da kuma wa ake cewa godfather, me aka ce musu?
Ubangida.
Ubangida. So haka wa'inga abubuwa biyu shi ke hana matasa da yawa shiga siyasa. Amma wallahi akwai mutanen da suna tsoron Allah kuma suna da ilimi da za su yi using a ci gaba a society nan, amma ba a yi, ba a son gaskiya yanzu. Mutane da yawa ne ba su son gaskiya, kuma mutane da yawa na tsoro. So in ka haɗa wannan abubuwan biyu, kaga ba ci gaba. Gaskiya kafin mu koma lokacin nan sai kowa ya yarda ya tuna shi waye. Kaga mu yanzu Sakkwatawa, duk inda ka yi maganan mu dariya ake mana. Ana cewa mu ba mu san komai ba, ba mu karatu, ba mu waye ba, kaza kaza. Amma ji iyayenmu su Sardauna ne fa. In suka buɗe baki suka yi magana kana aza bature ne maka magana. Amma yanzu abubuwa sun canza, so dole mu tuna da mu waye ne, mu yi stepping up, sannan kuma mu nemi ilimin nan mu yi applying abubuwan nan. In ba haka ba, ba wanda zai yi. So ka san shi matsalar da ake samu na matasa da irin wannan situation ɗin. Aka ce ba wanda ke applying rights ɗin sai wanda ya sani ba. Duk abin da baka san ni ya kamata a yi min haka kaza ba, ba ka san me zaka tambaya ba. Ko ba haka ba? To yanzu baka san me zaka tambaya ba, ta yaya zaka tafiyar da abubuwanka? Ka san abin da ke so ka gane, duniyan nan ko Najeriya zan ce, in baka da kuɗi Najeriya, Allah na tuba, Allah na tuba, ba za ka yi nisan abubuwa da yawa ba. An riga an ɓata komai da kuɗi. Gaskiyan kenan. Ba zan zo in gaya ma wai za ka kira Allah annabi can ba a zuwa bi ka gaskiya. Kuɗi ne. Amma kuma kai kuma wanda ke ba da kuɗin nan sai ka duba wa ya cancanta in ba. Wanda kawai sai abin da yake so ya gaya mun ko wanda zai gaya mun gaskiya. Sannan kuma duk wanda ke karɓan kuɗi hannunka ba zai gaya ma gaskiya ba. So a ƙarshe dai kowa aka ce kowa ya san gaskiya ko ya san ƙarya. Allah ya riga ya ba mu wannan abu. So mu ji tsoron Allah kawai, abin da zan ce kenan, a ji tsoron Allah. Yanzu ga kwanan baya nake tambaya ina Dadiyata. Ka tuna shi?
Haka.
Na ce ina yake? An yi shiru, kowa ya yi shiru, ba a wani protest, ba a komai, kowa ya yi shiru. Ya bar yara biyu aka ce ko da mata. Me yasa? Ya faɗi gaskiya. Har yau ba abin da ya san. To yanzu duk wanda aka yi ma wannan, matasa ba su yi komai ba, gwamnati ba su yi komai ba, kowa ya shiru. Wa zai hito ya faɗi gaskiya kuma? Kai tsakanin da Allah.
Haka.
Iyalinka ba su ji daɗi ba, iyayenka ba su ji daɗi ba, kai kanka hankalinka ba zai kwanta ba, to wa ke son faɗin gaskiya? Amma kuma dole in ana so a ci gaba kuma Allah ya zauna da mu lahiya, dole mu faɗi gaskiya. Sannan kuma a zaɓe, in za ka yi zaɓe ba, kamar ni duk ran da zan yi zaɓe ban tunanin abin da wannan mutumin zai mun yanzu. In na zaɓi mutumin nan, nan da shekara 10 me zai faru? In kana tunanin haka, wallahi ko me za a baka a lokacin ka zaɓi wanda bai kamata ba, ba ka zaɓe shi ba. Amma abin da muke fitan mu shine kowa na tunanin kanshi. In na zaɓi wannan me zai yi da ni zan samu? Aka ce duk wanda ya shuka bishiya ya san kuma shi ba zai ji daɗin inuwarsa ba. To wannan mutumin tabbaci ya san me duniya ke ciki. Kowa na son in yi abu yanzu kuma ni in samu. Amma yanzu in kana abubuwa ka ce Allah ya sa yarana su ji daɗin wanga abu. To wallahi za ka ga za ka yi duk abubuwan da ya kamata ka yi tsakanin da Allah kuma a wuce haka. To in ba mu koma hakan nan ba, gaskiya ba inda za mu tafi, za mu ci gaba da zaɓen shugabanni ne, za mu zo mu zage su da baya kuma. Mu zaɓe su mu zage su kuma a lokaci guda. Da dattijawan da matasan su dinga zama sosai suna magana. Don abin da ba a samu kenan, ba a magana. Za ga su manyan in sun yi magana ba su son kowa ya faɗi wani abu kuma. Sai ga matasa ko abin da suke so ba su iya gaya wa manyan.
So in ba tunda ko lokacin su Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, akwai matasa da suke magana da su ai, suna shawara da su. So in baka shawara da mutane, ta yaya za ka zama shugaba wajen su? Bai yiwuwa. To gaskiya saƙo na wajen mutane shine ku yi kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ku tuna wasu Hausawa da aka sani, mutane kamar su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Aminu Kano, su Rimi, su Abacha, duk waɗannan mutanen, su Albani, su Sheikh Jafar, mutane da ko ina duniya aka ba da labarinsu, dole a ji daɗi, dole kuma a kalle ka kamar mutumin da me ake ce mai pride.
Haka gaskiya.
Ka gane, if ba mu san inda muka hito ba, sannan da manyan mu, wallahi duk inda muka tafi duniyar nan za mu tafi muna duƙe kai ne. Amma in ka san kai waye, kamar yanzu in ka tafi Saudiya aka ce kai ɗan Najeriya ne, a Najeriya, wallahi za ka mutum ka fara ɗaga ƙirji, kana jin daɗi, a yanzu an baka respect ɗinka da sauransu. In ba haka muka yi ba, ba mu tafi ko ina ba. So ni gaskiya shine jawabi na zuwa wajen mutane. A ji tsoron Allah, sannan kuma a yi ƙoƙari da mutanen da ya kamata. Kuma kuɗi duniyar nan ba komai ba ne. Mutuwa za mu yi mu bar shi a nan.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. A madadin dukkanin waɗanda suka yi ruwa da tsaki domin ganin shirin ya zo muku, musamman Najib Umar S. Yaƙi da dukkanin sauran ma'aikatan kamfanin Amhar Communication haɗi da tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Rambuwa nake cewa ku ci gaba da bibiyar tashar Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, S da ma sauran kafafen sadarwa.